Jama'a, ina jin suna da labarin abin da ya faru a jihar Niger, da kakakin majalisa ya ɗauki nauyin zai aurar da yara marayu mutum 100 'yan mata, zai ɗauki nauyin aurar da su ga wato mazajen da suka samu, akan irin tallafin da kulawa da marayu da yake yi. Kuma waɗannan marayu ba wai marayu ba ne waɗanda suka rasa iyayensu ta hanyar suna zaune lafiya ajali ya zo ya sauka akan iyayensu. A'a, marayu ne wanda ta'addanci da rashin tsaro, da wanda rashin tsaro ɗin nan yana daga cikin sabubbansa gazawar hukuma akan bayar da tsaro, ta haka suka rasa iyayensu. Suna nan ɗaruruwansu wanda babu mai kula da su. To wai a wannan ƙoƙarin da ya yi, ministan kula da harkokin mata ta fito ta yi masa inkari, har ta kai shi ƙara gaban kotu cewa a hana shi aurar da waɗannan yara. Wai wannan abin da yake yi ya saɓa dokar 'yancin yara, saboda ba a 'yancin yara shine a ba su ilimi kuma a kula da su, ba a aurar da su ba. To babban tambayar a nan, ita wannan ma'aikata ta hukumar tarayya me ta yi don ilmantar da waɗannan? Ta ba su tallafin ilimin ne? Ta buɗe musu makarantu? Ta ba su abin da za su ci? Wane tallafi ta ba su? Wane kulawa ta ba su? Da har wanda ya tashi zai ba su kulawa irin wadda yake ta dace da shari'ar musulunci, na shine a sanya su a cikin gidan aure, domin babu abin da zai tsare 'yar mace ya sanya ta ta zamanto tana ƙarƙashin kulawa irin ta zamanto tana gidan mijinta, har ya zamanto an ɗauki wannan jarima da za a yi Allah wadai da shi da cewa ya ci karo da dokar ƙasa, an kai ƙarar kotu, har kotu ta dakatar da yin wannan aure. A cikin ƙasa wanda take musulmi su ne suka fi yawa, wanda shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, amma suna gani za a yi abin da yake zai keta alfarmar musulmi. Wannan ba wani abu ne yasa suke wannan ba, saboda hikidu da ƙullata da suke ma addinin musulunci. Wa illa, ina suke yayin da waɗannan marayu ake mayar da su marayu? Ina suke yayin da suka zamanto marayu ɗin wajen yi musu gata da ba su tallafin ilimi? Ina suke wajen kai tallafi ya zuwa gare su? Ina suke wajen tsayawa akan gano masu wane ne waɗannan wanda suke a cikin jihar, wanda su suka fi kowa kusanci da su, sun san su, sun jibinci lamarinsu, amma wannan abin wai har a gurfanar da su a kotu akan abin da suka aikata, kuma a ƙasa irin ta musulmi, a ƙasa wanda musulmi su ne majority? To ƴan uwa musulmi, idan muka ci gaba da zura ido da rashin magana akan waɗannan abubuwa da ake ma al'ummar musulmi, haka za mu gani ana kwance igiyar addinin musulunci, kwancewa ɗaya bayan ɗaya, har sai ya zo abin da muke tsammanin ba zai yiwu ba, har sai ya zo an yi, an rufe mana masallatai. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa da hukumar tarayya, wannan abin da suka yi, wannan abin da ministansu suka yi, abin inkari ne. Yau da sun yi wani abu wanda yake na kulawa da yaran nan da ba su ilimi, aka ce an hana a ba su ilimin, to wannan shine zai sa har su samu bakin magana. Amma ina bakin maganarsu? Me suka yi ma waɗannan yara? Sannan wanda ya musu gata suna gani, don wata tana kishi da addinin musulunci, tana ƙiyayya ga addinin musulunci, a ba ta damar ta yi abin da take so ta yi. Dukkan irin ƙulle-ƙullen da ake yi a wannan ƙasa da kiristoci suke yi domin su kawo fitinar addini, domin su ruguza martabar addinin musulunci a ƙasar nan, ba ɓoyayye ba ne gare mu. Waɗansu abubuwan shiru muke yi saboda gudun harzuka mutane, amma wannan ba zai hana kuma yayin da muka ga munkari lalle mu magana a kansa ba. Hukuma muke kira kan ta ɗauki mataki, ta ɗauki mataki akan abin da zai tsare martabar musulmi a wannan ƙasa tamu. Musulmi su suka zaɓi wannan hukuma, suka nuna kan cewa suna da yawan da za su sanya shugaban ƙasa da mataimakinsa duk su zamanto musulmi, kuma ya tabbata a zauna lafiya. An yi wannan. To wannan shine jaza'in da za a yi ma musulmi da musulunci.
Wannan ba shine jaza'in da musulmi da musulunci suka cancance shi ba a wannan ƙasa. Don haka muna kiran hukuma ta yi abin da ya dace. Kuma 'yan uwanmu ƙungiyar lauyoyi musulmi, musamman na jihar Niger, su shigar da kansu a cikin wannan ƙara. Wannan speaker da aka kai shi ƙara na Niger da ƙoƙarin akan ƙoƙarin da yayi, ai ba shi aka kai ƙara ba, duk musulmin Najeriya aka kai ƙara. Saboda haka su wakilce mu, su zamanto sun shiga su ma cikin ƙarar, su ma an kai su ƙara. Mu ma addinin mu gata, mu ma 'yan uwanmu musulmi gata. Sannan 'yan uwa musulmi, kada mu sake wajen kula da waɗannan raunana da suke cikin al'ummarmu, domin rashin kula da su ba mu san abin da zai kawo mana ba nan gaba. Waɗanda fa aka bar su babu iyaye, aka kashe iyayensu suna gani, tun daga fitinar Boko Haram har wannan fitinar 'yan ta'addanci, 'yan sara suka da sauransu, dubunnai ne fa. Ana magana dubunnai ne, ba ɗaruruwa ba, dubunnai ne, ba ɗaruruwa ba. Waɗannan idan ba mu kula da su ba, mun bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa na kulawa da marayu, to su ne za su zamanto halakar al'umma ta kasance a hannunsu, saboda za su taso ba soyayya, ba tausayi, suna ganin al'umma ta ƙyale su, babu mai kulawa da su. Mu tashi mu kula da su daidai gwargwadon ƙarfinmu, mu kuma zaburar da hukumominmu da wakilanmu kan su tsaya tsayin daka akan yin abin da zai zamanto gata a gare su. Allah ka share hawayenmu, Allah ka saukar da rahamarka a cikin wannan al'umma tamu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم يسر لحجاج بيتك عبادتهم يا رب العالمين. اللهم يسر لهم سفرهم وتقبل منهم عباداتهم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.